Idan ya dawo sai a mun magana. Idan ya dawo sai a mun ishara. Ana ji na? Idan ya dawo sai a mun magana. Har yanzu ba a ji? Oh, subhanallah. Ana ji na? Yan uwa, ana ji? Ana ji na? Sai a mun magana. Idan ya dawo sai a mun ishara. Ana ji na? Jayid. Ina kamar yanzu wato sautin ya fito. Masha Allah. Abin da na faɗa shine wato gajeren tsokaci, me yasa Dr. Idris Abdulaziz yakan faɗi magana daga baya kuma ya zo ya warware kansa, in ji wasu musamman 'yan bidi'a sukan ce yakan faɗi magana daga baya kuma ya zo ya warware kansa. Yakan zo ya faɗi magana sai ya zo ya ce bai faɗa ba, ko ya ce an masa sharri. To me yasa? To akan wannan sababin akan shi ne za mu tattauna, wato kanin tattaunawanmu. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da yin adalci wato tsakaninmu da ma tsakanin waɗanda ba sa cikinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce wato ku yi adalci, domin adalci, yin adalci wato shine fi kusa da mutum, shine fi kusa da taqwa, shine fi kusantar da mutum wato zuwa ga taqwa. Hatta a kafiri, hatta kafiri wanda baya cikin addinin musulunci, a shari'ar musulunci bata yadda wato ka zalunce shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya mana wato umarni da mai adalci a tsakaninmu. Da aka faɗan adalci cikin magana da cikin aiki, kowaye ga kowaye, wannan wajibi ne ga kowane wato musulmi. To amma na yau sai ya zamanto wato saɓani, kama tsafani na aƙida ko na furu'a, sai ya zamanto ba ma yin adalci wato a tsakaninmu, ba ma yin adalci a junanmu. Sai ya zamanto wannan saɓanin yana halatta wa junanmu rashin adalci wa juna. Da yawa Dr. Idris Abdulaziz yakan zai faɗi magana akan matsaloli, wani sa'in kafin ya faɗa ma yakan ce tsora a juya. To sai ka ga hakan ko ya faru. To ta ina ake samun wannan matsalolin? Shin da gaske Dr. Idris yakan faɗi magana ya zo ya ce bai faɗa ba, ko kuma yakan faɗa ya zo ya warware kansa, ya contradiction ɗin kansa? Shin akwai wannan wato ko babu? In kuma babu, to me yasa, wani sababi ne yasa ake cewa yana warware kansa, ya faɗi magana ya zo ya ce bai faɗe ta ba, ko kuma ya ce ba haka ya faɗe ta ba? To kusan wannan shine kanin wato tattaunawar mu. Kamar inda na faɗa, adalci a tsakaninmu wajibi ne, ko da wanda ya kasance ba musulmi ba, wajibi ne wato ka masa adalci cikin magananka, cikin mu'amalanka. To shin da gaske Dr. Idris Abdulaziz yakan faɗi magana yau, gobe zai ce bai faɗa ba, ko kuma ya ce ba haka ya faɗa ba? To wannan abin kusan yana cikin manya-manyan zalunci, yana cikin manya-manyan wato zalunci da masu son zuciya da 'yan bid'a suke yi wa Dr. Idris Abdulaziz. Zai faɗi magana ta awa guda, ko yi darasi na awa guda, ko akan matsala awa guda, sai a yanki minti 2, minti wato 3, wani sa'in ma minti 1, sai a zo a sa kuma sai a ce wai akan wannan za a yi masa gini, akan wannan za a yi masa hukunci akan maganganunsa. To ko a Qur'ani, ko Alkur'ani mai girma idan ka masa wannan mu'amalan, ko da Alkur'ani mai girma idan ka masa wannan mu'amalan, wato za ka lalata shi, kuma ba za a fahimce shi ba, kuma za ka ɓata ayoyin Alkur'ani mai girma. Ba wai maganin ordinary person ba, Ko da Alkur'ani mai girma, idan ka ce za ka masa irin wannan mu'amalan, to sai ka lalata shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa wailul lil musallin, narkon azaba ya tabbata ga masu sallah, sai kai shiru. Dan Allah, haka saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar? Saƙon da Allah yake so ya isar kenan? Saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar, fa wailul lil musallin, kawai sai kai shiru. Saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yake so wato ya isar kenan? Kaga sai ka ƙarasa ayan a fahimci wato ina ka dosa. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una alma'una. Sai ka ƙarasa waɗannan ayoyin kafin a fahimci wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke nufi. Inna Allah la yastahi, sai kai shiru. Allah baya jin kunya. Kaga wannan maganar mujarrabin ta kafirci ne. Inna Allah la yastahi, kawai kai shiru. Amma idan ka zo inna Allah la yastahi, shi yasa malamai suka ce haramun ne kai waƙafi a nan gurin. Ka ce inna Allah la yastahi kai shiru, wannan waƙafun ne qabih, haramun ne ka tsaya a wannan gurin. Amma idan ka zo ka ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, idan kai sar wannan sai ya zamanto an fahimci saƙon, an fahimci ni kake nufi. Kai wani sa'in nusus na shari'a ba a ma fahimtar su sai an gwama su. Wata aya ɗaya za ta zo a wani guri a cikin Alkur'ani, ba za ka fahimci me ma'ananta ba sai ka ɗauko ‘yar uwarta guda ɗaya ka gwama su, idan ka haɗa sai ma'ananta fito. Misali nan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗe imaninsu da zalunci ba, Allah ce wa'annan su ne suke da security kuma su ne suke shiryayyu. Sabai a lokacin da wannan ta fahimta ba su fahimce ta ba, sai rikice suna ayyuna la yazlimu nafsahu, waye a cikin mu bai zalunci kansa ba? Sai manzo Allah ya ce musu a'a, abin da ake nufi az-zulmu huna ash-shirk. Ba ku ji abin da Luqmanul Hikma ya ga wa dan shi, inna shirka la zulmun azim. To haka nan hadisai ba a iya fahimtar su, wani sa'in ka ɗauko hadisi tsingi ɗaya sai ka tattara su. Shi yasa Ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini bin Abdullah bin al-Madini, malamin Bukhari, yake cewa babi na ilimi ba a gane kuskurensa sai an haɗa hanyoyinsa. Wannan fa a nusus na shari'a kenan. In ka gutsuro wani ɓangare ɓarna za ka yi, in ka gutsuro wata aya ɓarna za ka yi. To ina kuma ganni magana ta ɗan adam kashashe mai kuskure mai wahami, maganar Allah ka gutsuro ta ‘yar kaɗan an samu matsala, to ina kuma ga magana ta ni. To da yawa waɗanda suke zaluntar Dr. Idris zai yi magana ta awa guda sai su je su yanko minti ɗaya, sabila da zalunci da munafurci da zindiƙanci sai su ɗauko minti ɗaya. Za mu buga misalai, za mu kawo wasu fejijjika, za mu buga misalai da su daga fejikan 'yan jarida da kuma wasu na social media, za mu buga misalai a kansu inda suke datso maganansa sa'adun nan. Idan ka ɗauki matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda ta tada ƙura, wanda wannan matsalan yin da aka ɗago ta munafukai suka shiga da ƙarfinsu, wallahi wallahi da ba dan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba da duke da sai dai wani labari ba shi ba. Domin tun da ya faro da'awansa ba a taɓa masa babban sharri irin wannan sharrin ba, ba a taɓa masa wani ƙazafi a ce ya zagi annabi ya yi sula adabi wa annabi kamar wannan. To da ba dan iyaka na abu da iyaka na tsayin ta yi aiki ba, da yanzu sai dai wani labari muke yi, da yanzu sai dai wani labari muke yi ba labarinsa ba, da yanzu sai wani labari muke yi ba labarinsa ba. Ya faɗi magana ta tauhidi, ya ɗaure ta da ayoyi da hadisai. A wannan lokacin munafukai da zindiƙai da 'yan bid'a suka ɗauko ta suka ɓata ta, suka ce ya zagi annabi. A sahu na farko wanda suka fara shi ne Three Idiots na Bauchi, wa'annan 'yan iska guda uku marasa tarbiyya, jaki baka jin bugu, ɓeran faira, bayan shi maloho wato ɗan gidan shehu mai karaman kuka, Bayan shi wato jahilin malamai, malamin jahilai, su ukun nan suka fara rawwaje wannan. Munafukai zindiƙai kulla yaumin sai sun yi darasi akan abin, su fito ce gwamnati ki ɗauki mataki, muna danna matasa, muna kaza da kaza, muna daga nan sai matsalan ta fantsama cikin Najeriya. Sai da manto wanda ma bai ji sautin Dr. Idris ba, dama akwai wata 'yar guntun gaba a zuciyarsa, sai ce ai zai aikata, zai aikata, zai aikata. Sai ya zamanto maganan an yi ta rawaja ta, wani ma bai ma saurara ba kwata-kwata. Wasu ma yau daga cikin Ahlus sunna sai ka ji mutum ya fito, kana jin maganarsa bai ma saurara da ta Idris ba. Suka ringa yaɗawa kullum gwamnati ta kama shi, suna dannan matasa, matasan su fa suna fitowa za su ɗauki mataki, su suke dannan su, su suke kaza, su suke kaza, su suke kaza. Abu ya ta yawo, ƙarshe har aka zo aka kama shi, ya je sati guda a gidan prison, ya ƙara koma ya kwana 39 a gidan prison har ƙaramin babban sallah wato a cikin nan yi. To wa'annan su suka fara, amma wani ikon Allah tun daga wannan lokacin suka fara girban abin da suka shuka, wanda ba ku girba ba tukunna da saura, domin Allah ba ya zalunci, wala yuzlimu rabbuka ahada. Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Hadisi ne na Qudus, Allah subhanahu wa ta'ala ce inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci wa kaina. Ku duba Allah fa, yau Allah idan ya tattara mu duk ya kai mu ta bai yi zalunci ba, sai da mu halittansa ne, mallakansa ne, amma duk da aka ce ya haramta zalunci wa kanshi, ba zai zalunci kowa ba. Wala yazlimu rabbuka ahada. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah ce daidai da ƙwayan zarra Allah ba zai zalunci bawansa ba. To wa'annan da suka yi munafurcin, ana nan ana nan, ɗaya daga cikin su sai gashi ya fito ya zagi annabi, ya kira annabi kankanin bawa, ma'ana ɗan kankani har da sharhi, wanda duk duniya sun yarda wannan maganan kwaɓa ce. Shi da kansa ya fito ya nemi ya apologize, ya nemi abin nan. Kaga tun daga nan Allah ya fara nuna waye masoyin annabi. Ana nan ba a jima ba jaki baka jin bugu ya fito yake cewa salatul Ibrahimiyya ya yarda salatul annabi ne, amma salatul fati gaba take da ita. Yace tana gaba fiyu da aniya. Ya fito kuma ya dinga karewa har kudu ba sai da ya fito ya akai. Nan ma sako ya ƙara fitowa ga makiyin annabi ga abin nan, wanda da Ahlus sunna muna da gata da wannan maganar san ya kai shi ba ɗaure shi, da ya kai shi ma a ɓoye shi, domin magana ce wanda za ta tada tashin tashina a cikin al'umma, magana ce wanda za ta tada tashin tashina a cikin al'umma. To amma da yake suna da gata, ba abin da ya faru, ba a musu komi ba. Da haka a sahun farko waɗanda suke fara wato juya maganar Dr. Idris Abdulaziz wato su ne waɗannan 'yan bid'an, wanda kamar yadda na faɗa Allah ya fara mana yi mana maganinsu, kuma da sannu Allah zai ci gaba da yin maganinsu. Bayan wannan shafinsu da suke tutiya da shi, suke zuwa su iskancinsu da hayaniyarsu na wannan kasurgumin ɗan bid'an zindiƙin wato Sarki Zaki, wanda alhamdulillahi Allah ya kashe fejin, ya kashe fejin. Ke za yanzu idan ba wai maganganun sharrin ma ya ɗauko na da ke da zai ga ba abin shi, ba abin fejin. In ka ga an bi fejin jama'a sun ɗan bi wani abu da ya sa, to magana ce ta zagi ta cin mutuncin Dr. Idris. To shi ma sai ya yanko wani ɗan ɓangare a cikin wato maganganun Dr. Idris, sai ya nemo wasu 'yan iska. Akwai wani zindiƙin kasurgumin ɗan shi'a mai taya a kai, wallahi abin mamaki, abin mamaki, ni ban taɓa tsaya na saurari wannan mutumin ba, sai da kallon baƙin jahili nake masa, ba malami ba ne. To sai ɗauko ire-iren wa'annan 'yan shi'an da wani mai neman suna a garin Bauchi ya jima yana neman suna, amma kuma Allah ya ƙi, Allah ya ƙi, Allah ya ƙi fito da shi, Allah ya ƙi bayyana shi. Sai ya ɗebo su su ta murɗa maganan suna shiririta, suna shiririta. Dakta ya faɗi magana sai a ce to ya faɗi kaza, sai a zo a murza. In dakta ya fito ƙarin bayani kuma sai a ce to ya warware kanshi, ya warware kanshi. Zindiki, ka ɗauko maganan mutum ka murɗa ya fito ya musa kuma ka ce ya warware kanshi. Kaga wannan shine ƙarshen zalunci. Asali bai faɗa ba. Mun ba da misali wannan na iyaka na abudu iyaka nasta'in. Qadiyya ta zo ta abin da ya shafi wato Palestine.
Wanda duk mai bibiyan karatun dakta ya sha tattauna matsalan Falastinawa. Ba wai wannan karan da aka fara yaƙi ba ne yana tattauna matsalan Falastin. Matsala ce wanda tsohuwa a gurinsa, ya sha tattauna ta, ya ta fashin baki a kanta, yana Allah wadai da Yahudawa, yana nuna irin zaluncinsu, yana kuma nuna su ma fa ga irin kurakuran da Falastinu suka yi, suka fada cikin wannan kuskuren. Suka fada cikin wannan kuskuren. Duk mai bin sa, ni wallahi shakhsiyan ban san sau nawa Dr. Idris ya fashin baki akan Yahudawa da nuna zaluncinsu ba. Wallahi ban san adadin ba. Wallahi na rantse da Allah ban san adadin ba. A cikin tafasir nashi da ke yi a Ramadana ko ba a Ramadana ba, a karatuka ne, ban san lokacin yin da yake alawade da Yahudawa ba. Amma sai ga wannan zindikan sun yanko wai yana goyon bayan Falastinawa, a yana goyon bayan Yahudawa akan cewa ai su Falastinawan yan bid'a ne, da haka yana goyon bayan Yahudawa. Kuma abin ban haushi, wasu ma wanda suke cikin Ahlus sunna wai suka rudu da wannan maganar wa'annan abin nan. Za mu citing ne example na gidajen jaridun da suke karkatar da maganganunsa. Daga ya faɗi magana sai su ɗan gutsuro wani yanki sai su yaɗa, sai ga jama'a sun je, wasu ma wai daga cikin Ahlus sunna wal jama'a daga sun je suna tsine masa suna kaza. Ina ka bar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan? Ina ka bar wannan ayan? Allah ya ce ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari, ku nemi bayani, ku nemi fashin baki akan wannan abin da ya zo muku da shi. Ya zo sun ɗan gunto sun sa headline don su jawo hankalin jama'a, ɗan guntu ka zo kai zagi kai tsinuwa. In dai da gaskiya kake so kai tsokaci a kai, ko ma pejinsa da yi wannan karatun ka saurari karatun duka mana, sai ka zo kai comment. Amma layi ɗaya layi biyu ka zo ka tsine masa, to duk saɓanin da ke tsakaninku da shi ka zage shi ka tsine masa, wallahi wallahi Allah sai ya saka masa. Ai zagin san ba a ce a kaddara ma yi laifin, zagin san halal ne a kanka, daidai ne, daidai ne a kanka ka zage shi don yayi laifin ka ci mutuncinsa. To haka suke yi, idan ya faɗi wata magana ta awa guda sai su yanko minti ɗaya sai su sa, sai su yi headline a fejin su. In ya kuma fito yi magana sai su ce to ya warware kansa. Tsinannu kawai, ku ne kuka warware kanku, ku ne kuka ɓata masa saƙon shi, amma kuma ba za ku ci nasara ba, kuma ba ku cin nasara. Shi yasa da wannan abokin gaba ko da yaushe a rayuwa kar ka yi wasa da shi. Sun fai wannan ya fi a lissafa. Suka ce bawa ne yana abin nan ɗin taimakon, wato yana murna da kasa Falastinawa, yana goyon bayan Yahudawa, amma ba su ci nasara ba. Iyaka na abu da iyaka na sayin a wannan lokacin ba su ci nasara ba. Su babban burinsu shine su yi saddu, a daina sauraron shi, a ɗauke shi wani fitinanne, duk ba su ci nasara ba. Amma kuma kulla yaumin ƙara yi suke, ƙara yi suke, kuma babu nasara, babu nasara. Allah ya san zuciyan kowa, Allah ya san aikin kowa. Allah yakan taimaki bawa ne akan zuciyansa, akan niyyansa. Bayan wannan suka zo abin da ya shafi wannan yan bid'an maulidi da aka kashe su, suka fito suka ce wai yayi murna da kashe su. A irin rashin adalcinsu, lokacin da fa aka kai hari wa 'yan shi'a a Zaria, aka tura Alzakzaky a Bayero, aka masa duk abin da aka masa. A wannan lokacin fadatta shi ɗaya ya fito a Najeriya, kafin Najeriya shi kaɗai ya fito ce ba a kyauta ba, musu adalci ba. Shi kaɗai a malaman Najeriya wa 'yan shi'a fa ya ce ba a musu adalci ba, ba ta wannan hanyar ya kamata a bi da su ba. Musamman shi Alzakzaky a matsayin shi na shugaba wanda wasu suke ƙarƙashinsa suke bin umarninsa, in ana neman zaman lafiya bai dace a yi masa irin wannan abin da aka masa ba. Ta sanadiyar wannan 'yan shi'a suka ringa kawo masa ziyara, har ma wasu munafukai suka cewa wai sun yi maja da 'yan shi'a, suka ringa kawo masa ziyara. Shi kadai a wannan lokacin ya fito ce ba ya adalci wa 'yan shi'a ba. Da shi a gurin mu batattu ne 'yan shi'a, ba mu tare da su, amma a nahiya ta adalci fito ce ba a musu daidai ba. Ta sanadiyar wannan suka kai masa ziyara makarantar shi, suka zo masallacinsa, suka ringa kai suka ce suka magayyace shi gurin abin nan ɗinsu. To amma na wai sai ga su wai yan mulli aka ce wai suka ringa yaɗawa wai ya fito yana murna. Da ya fito ya bayani kuma suka ce to ya warware kanshi.
Haba malam, ka yi zalunci, mutum ya fito ƙarin bayani akan ƙarya kuma su kuma ka ce ya warware kansa. Kawai da irin tinkiya ne, kawai da irin azzalumi ne. Bayan an yi wannan abin da ya faru a Kaduna, wasu suka fito suka ce sun yi shahada daga cikin su malaman bid'a. Wasu kuma a cikin Ahlus sunna su ma suka fito suka yi shagube, wanda in ka auna maganar su iri ɗaya ne cewa sun yi shahada. Wanda jiya ake turo mu wani mashiririti jahili, wai yana cewa idan ka ce ba su yi shahada ba, ba ka da dalili. Hakanan kuma wanda ya ce sun yi shahada shi ma bai, wai duk ɗaya ne. Ni bai san ce ba su yi shahada ba kamar yadda shi ma wancan bai so, wai ma'ana duk kuskure ne ke kai. Mu da muka ce ba su yi shahada ba kuskure ne, su ma wanda suka ce sun yi shahada kuskure ne. To malam dan tsakiya munafiki, fito ka gaya mana kalanka. Ka isa ka ce haske ɗaya yake da duhu, fari da baki? Ka isa ka ce ɗaya yake? Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumati wala an-nur wala dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Wai sai daidaita mai ji da kurma? Waye sai daidaita rayayye da macacce, wanda ke inuwa da wanda ke cikin sanyi da wanda ke cikin zafin rana? Waye sai daidaita su? Wai sai ce duka kuskure ne, duka kuskure ne. Kai da kace kai sun yi shahada kai kuskure, kai kuma da kace ba su yi shahada ba kai kuskure. To da ba mun yi ne akan asali ne. Asalin shi ne idan mutum ya mutu, kowa ya mutu lamarinsa na gurin Allah. Idan ka zo ka ce yayi shahada, to kai ne za ka kawo dalilin cewa yayi shahada, kai ne ka zo da sabon abu. Amma wanda Allah ya nuna ko annabin Allah ya ce yayi shahada, wannan yayi shahada. Allah ya nuna wani, wannan ka faɗa da ƙarfi yayi shahada. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Abdurrahman fil janna. Annabi ya jero su. Ba wannan shine ƙarshen shahada ba, shiga aljanna. To wannan fito duniya ka faɗa kanka tsayen aljanna ne. Manzo Allah ya ce Bilal, inni sami'tu daffa na alayka bayna yadayya fil janna, cikin Bukhari da Muslim. Fito ka faɗa da ƙarfi a duniya, Bilal dan aljanna ne. Ba ita ne ƙarshen shahada. Abdullahi bin Salam annabi ne dan aljanna ne. Ɗan yaƙin Badar wanda suka abin nan ɗan aljanna ne. Wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badr wa qala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Hadisin Bukhari da Muslim. Wanda Allah ya ce ɗan aljanna ne duk wanda ya halicci yaƙin Badar. Wannan ka fito kai tsaye, amma yanzu ka nuna wani wanda a gurin saɓan Allah ma ya mutu, ka nuna ka ce ka yi shahada, wannan ƙetare iyaka ne, shiga hurumin Ubangiji ne, shiga hurumin Ubangiji ne. A kaddara mutum ya mutu yana aikin alkhairi ne, shi ma baki sai ka ce yayi shahada ba. Yanzu Sheikh Jafar da ya mutu yana sallah a sallan asubahi, sallan da tafi wa munafikai wato nauyi, yana karatun Alkur'ani suratul Ma'arij, yana sujjada, yana karanta Alkur'ani a ranar Juma'a aka kashe shi, sai ne mace Sheikh Jafar yayi shahada. Abin da wasu ma basu manta ba shi, bari mu dan tunasar da su. A lokacin da Sheikh Jafar ya su, akwai wanda suka fito suka ce yayi shahada. A wancan lokacin dakta ya fito ce kuskure ne, a gabana haka ya faru. Suka ce Sheikh Jafar ya shahada, dakta ya fito ce kuskure ne. Kuma wasu ne a lokacin daga cikin matasan malaman sunna sai suka ce a masallacin da ya shahada, malam ya ce kuskure ne, dakta ya ce kuskure ne. Ba aqidan mu ta Ahlus sunna ba ne ka nuna wani ka ce yayi shahada, ka ce fulanin shahid. Domin wannan abu ne wanda ya kasance na gaibi, babu wanda ke da ilimin sa sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Da haka kai da ka zo ka ce wani ya shahada, kai ne kai shi shigi. Amma mutum ya mutu na yake alkhairi, misali ina kyautata wa wani, Allah ya sa yayi shahada, muna masa fatan yayi shahada, ka tsaya a fata a addu'a. Amma ka nuna shi yanzu wannan Karmawi fitowa ta ya ce ko kafiri ne ya mutu da su yayi shahada. Amma su a cikin irin wannan munafikan ba mu ji wanda ya fito yana musu raddi ba. Da haka zo ka ce wa abu ɗaya ne da mu wanda muka to da ma mun gina akan asali ne. Kai da ka ce yayi shahada, kai ne ya kawo dalilin me yasa ka ce yayi shahada. Shin Allah ne nuna shi ce yayi shahada ko annabin Allah ne nuna shi ce yayi shahada? Allah ne nuna shi ko kuma annabin Allah ne nuna shi ce wato yayi shahada? Don haka mas'aloli da idan yayi magana sai a ɗauko wani ɓangare sai a yada, ko kuma ma a canja ma topic ɗin, a canja topic ɗin da yake magana a kai. A wannan lokacin wasu masu son zuciya daga cikin Ahlus sunna ba su iya zuwa su saurare shi, ba za su saurare shi ba, sai su gini akan waɗannan gidajen jaridu ko shafukan yan bid'an da suka watsa, sai su gini akai.
Halin fa da muke ciki kenan. Kamar yadda na faɗa, a sauran gaba akwai wannan zindiƙin Sarki Zaki, wanda mu alhamdulillah Allah ya abin nan ɗinmu, fejin ta mutu. In ka ga yanzu an biya hankalin sai kai yanzu fa da yawa wasu suna calling ɗin attention ɗin mutane ne ta hanyar sanya dakta. Sun san ba shi suka sa ɗin ba, bara amma bi a saurare su ba. Yanzu ka ga ana wani program a shafin jama'a suna bi a Allah ya hutasar da mutuwan nan, to ba za ku ci nasara ba. Da haka daga cikin waɗanda suka fi juya maganan dakta idan ya faɗa akwai Sarki Zaki a fejinsa, akwai Sarki Zaki. Bayan shi akwai gidajen jaridu waɗanda da yawa suke canja maganan dakta da yawan lokaci in ya faɗi magana sukan ɗauko su abin nan ɗinta. Akwai wannan wato Najeriya Hausa, kun ganta Najeriya Hausa, wannan tana cikin gidajen jaridan da suka fi kowanne juya maganganun Dr. Idris. Shi yasa hatta wasan kwaikwayo da aka shirya a cikin garin Bauchi su suka fi kowa yaɗawa, suna cikin wanda suka dinga yaɗa ta a sahun gaba gaba. Da dama ya faɗi magana sukan ɗan gutsuro su yi ƙarya. Ga ta nan Hausa Najeriya, za ku ga tana da wani tambari gashi nan, ban san abin ko ya fito da kyau ba. Nan ma lokacin suna bayani akan cewa gwamnati ki shiga tsakaninmu da Dr. Idris tunda ba hujja yake so ba, in ji Izalan Jos. Sai suka sa hotonsa a ƙasa da hoton ƙaura da hoton wannan. To da yawa wannan fejin suna kawo maganganun ƙarere akan Dr. Idris. Babban tunaninmu shine wasu dugun yan bidiya ne suka buɗe da sunan jarida, gashi nan Najeriya Hausa. Idan ka ga fejin za ka iya ɗauka wani feji ne wanda ake isar da labaran, a wasu 'yan iskan 'yan bidiya ne, da haka mai hankali da shi. Feji na biyu daga cikin irin wannan fejijjikan, ga kuma wani labari, su ma dai su dai Hausa Najeriya, daga cikin labaran suke kawa sai suka sa hoton da ta billahi lazi sai da mahaifiyana ta ce min in na je wurin mukabala ba ta yafe min ba, ni kuma na ce mata ba zan je ba. Gashi nan. Yanzu don Allah daga cikin abubuwan da ya haɗa ya sa Dr. Idris bai je gurin wannan wasan kwaikwayon da aka tura ba, wannan ya kai a kawo shi a matsayin dalili? In dai mutum ba tsinanne ba ne tsakanin shi da Allah ke lamuransa, wannan ya kai a kawo shi a matsayin dalili? Muƙabalan nan, ko in ce diraman nan, wato na 'yan gargajiyan Jos, su fa suka shirya kayansu. An taɓa yin muƙabala kai da wanda za ka yi muƙabalan ba ka sanar da shi ba, ba ku yi ittifaƙi ba, ba ku yi akan ma me za ku tattauna ba, saboda da kawai jakanci ku zo ku haɗa shi ku shirya abin nan. Yanzu don Allah, yanzu idan mutum bai je wannan gurin ba, in kai ba maloho ba ne, ba azzalimi ba ne, za ka zarge shi a kai? Yanzu ne kai a kai shi dalili ba. Wannan fejin gashi nan ga sun sa tambarin Najeriya, gashi nan shine Najeriya Hausa. Wallahi zindiƙai ne, ɗan biɗa ne tatattu. Wasu zindi ina ne na fi tunanin ma 'yan Shi'a ne, dan na ga suna sa labaran El-Zakzaky, suna yawan sa labaran El-Zakzaky akai. Feji na biyu wanda suke yanko maganganun Dr. Idris su kwalmaɗa, akwai Rariya, akwai wata Rariya Hausa, Rariya na Hausa, ban yi screenshot ɗin abubuwansu ba. Rariya na Hausa su ma suna cikin waɗanda suka fi juya maganganun Dr. Idris. Fejin Rariya ta Hausa za ku ga suna nan a Facebook. Gwara su wani sa'in ga suna ɗan kawo labarai, amma wani sa'in su ma sukan faɗi maganganu na sharri. To ga wannan Dokin Ƙarfe, gaskiya Dokin Ƙarfe, amma ƙarya ne, ba dokin ƙarfe ba ne, maƙaryata ne, dugun yan bidi'a ne. Kun ga duk wasu propaganda yan gargajiya a wannan lokacin su suka ringa yaɗawa. Sannan duk wata maganar da ta yi da a yanko ta a sa a feji, su suke fara kawo wannan feji, suna cikin waɗanda suke fara kawowa. Ga ta nan Dokin Ƙarfe. In an ce dokin ƙarfe ba shine gaskiya ba, to wallahi ƙarya ne, ba gaskiya suke ba, maƙaryata ne, guggun maƙaryata ne. Za su yanko maganarsa su masa ƙarya, idan ya fito ya bayani sai su ce to ai ya warware kanshi. A'a, to ai da ma asali wannan maganar ku kuka juya masa, bai faɗa wa wallanta na ya zo ya warware kansa. Da haka wannan fejin mu yi abin nan da shi, mu yi abin nan, mu yi takatsantsan da shi. Kar ku ɗauka wani fejin gidan jarida ne, sai wasu 'yan iska ne kawai 'yan bidiya suke amfani da damansu, suke amfani da damansu. Ga shi nan za ku ga, ga su nan za ku ga yin da suke Dokin Ƙarfe. Wallahi wasu 'yan iskan 'yan bidi'a ne, ba wani zancen jarida, wasu mutanen banza ne suka makale a wannan gurin, su ɗauko maganar ƙarya su yanko maganar dakta su masa sharri, in ya zo warware su ce ai ya warware kanshi. Kaga ko kun ga su ma wancan labarin su ma sun ƙara kawowa, Ga abin da ya ce, na rantse da Allah mahaifiyata ce ta ce min idan na je gurin muƙabala bata yafe min ba, haka ya sa ni mata biyayya. Kaga su ma sun kawo wannan magana, sun sa hoton Dr. Idris a ciki. Munafurci dodo. Ga wannan jaridar Arewa, mun ganta jaridar Arewa, su ma za ka ɗauka wata sahihiyan gidan jarida ne ana kawo, a wasu 'yan iskan 'yan bidi'a ne, wasu tatattun fasikai ne daga cikin 'yan bidi'a suke abin nan ɗin. Kun gani suna cikin su ma sahun gaba gaba, kun gani suna cikin sahun gaba gurin yanko maganganun Dr. Idris, gurin yanko maganganunsa da datsowa da juya masa magana. Ga ta yan jaridan Arewa, kai ka ya ka ɗauka wani labarai ake kawo, alhalin wasu shegun yan iska, wani katon banza ne ya zo na yake karerayi. Nan masu ma wata sabuwa, tun da masu muƙabala sun ce za su zo gidana, yanzu na amsa a shirye nake, su turo wakili, in ji Dr. Idris. Kun ga maganin da suka gutsuro ta? Don haka mu hankali da su, kar ku ɗauka wani fejin jarida ne, wasu iskan yan bidi'a ne, abokan gabanmu ne yan bidi'a suke yaɗa wannan. To abin da zai baka wuce shine wai fa wasu daga cikin Ahlus sunna su ma irin kofin waɗannan labaran waɗannan suke su ma su yaɗa, ko su zo su ɗora, ko su ɗora, har fa gutsurowa suke su ma su yaɗa. Allah ya rufa mana asiri. Ga sunan da suke jaridan Arewa, suna da followers kusan mutum 82,000. Kun gan su? To wasu tataccen yan bidi'a ne, wasu yan iska ne, maƙaryata suke riƙe da wannan gidan jarida. Ga sunan su ma sun rawaito wannan labarin, sai da mahaifiyata ta hana ni zuwa wurin kaza kaza kaza. To duka wa'annan gidajen jaridan da wasu su mu hankali da su, za ga kusan galibi labarai iri ɗaya suke. Ni na fi shan ma tsammanin cewa akwai linkin tsakanin su wa'annan masu gidajen jaridun. Za ga kusan labarai iri ɗaya suke kawowa. Za ga kusan labarai iri ɗaya suke kawowa. Daga cikin irin wannan gidajen jaridan akwai wannan gidan jaridan shi ma gashi nan, legit.ng Hausa. Kun ganta? Legit.ng Hausa, ga ta nan, legit.ng Hausa. Su ma wannan makaryata ne, wasu kudugun yan iskan yan bid'a ne suke da wannan gurin, propaganda suke yaɗawa da karerayi akan Dr. Idris. Gashi ƙungiyar Izala ta gayyaci Dr. Idris Dutsen Tanshi muƙabala kan furcin ba a neman taimakon annabi, duba ƙasa. Kun gani? Ga magana inda za ku san la'anannu ne, makaryata ne. Ga magana, ku karanta ta da kyau. Ƙungiyar Izala ta gayyaci Dr. Idris Dutsen Tanshi muƙabala kan furucin ba a neman taimakon annabi. Ka gani? Ta gayyace shi muƙabala wai kan cewa kan furucin ba a neman taimakon annabi. Yanzu wannan dan Allah duk mai rayuwa a Najeriya bai da yakinin wannan maganan ƙarya ce? Bai da yakinin wannan maganan ƙarya ce? Akan wai ta gayyace shi ne akan haka ne abin yake, akan ba a neman taimakon annabi. To ga nan pejin legit.ng Hausa, ita ma mi taka tsantsan da ita. Wasu kasurguman yan bid'a ne suke wato tafiyar da fejin. Don haka waɗannan irin gurɓatattun mutanen su ne suke ɗebo maganganun Dr. Idris Abdulaziz, sai su juya su bankarar. Idan ya fito ya bayani kuma su ce ai ya warware kanshi. A'a, in faɗi magana ka juyar da ita ba abin da na faɗa ba. In ta kama 'yan shi'a, ku duba da 'yan shi'a inda muke tsakaninmu da su, wanda mu a gurin mu shi'a wata addini ne mai cin gashin kanta. In dai za a tiritin ɗin shugabansu ta hanyar da bata dace ba, Dakta ya fito ce ba musu adalci ba, sai kuma 'yan maulidi da za a zo a saka musu bom, su ne kuma zai yi murna. To in ya murna, farin cikin me zai yi akai? An kashe musulmi, farin cikin me zai yi? Amma masu cewa sun yi shahada, a kansu muke magana. Masu kai su matsayin shahada, mu da su muke yi cewa ba su yi shahada ba, domin a gurin saɓon Allah suka mutu. A gurin saɓon Allah suka mutu, kawai a nema musu gafara, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, amma babu zancen shahada. To ire-iren wa'annan gidajen jaridun su suke zuwa su gutsuro maganansa da niyyar su sad su kare kada jama'a su saurare shi. To amma ina, idza zaharu idza wato wala yadurru nibahu al-kalbi shamsa duha, wala yadurru nibahu al-kalbi shamsa duha, la wallazi mala al-akwana bil ni'ami. Dan kare ya fito Hantsi ya fito, kare ya fito yana masa haushi, wannan haushin san ba zai hana wannan hantsin fitowa ba, ba zai hana wannan abin nan. Nidahul kalbi la yu'bi samaa wa fadlullahi yu'ti lil khiyari. Dan kare ya fito yana ta yi wa rana haushi, ba zai cutar da ita ba, ba zai cutar da ita ba. Allah ya san zuciyan kowa. Wallahi ikhlasinka da yi dan Allah, duk abin da kake a duniyan nan wallahi shi zai taimake ka. Amma na idan in ci mutuncin wani, don toshe mutane kasu saurare shi, don in tallata feji na, don in samu kuɗi na, wallahi ba yin da zaka ji ko ka ci nasara na ɗan wani lokaci ne, na ɗan wani lokaci ne. Idan adalai ne ku, idan Dr. zai faɗi magana kuna da ta cewa ku ɗauko maganan gabaki ɗaya sai ku yi comment. Ai mun sha bara muka ce shi ɗan adam ne, yana kuskure, yana kuskure. Kuma in dai za a yi raddi wa Imamu Malik, za a yi raddi wa Imamu Shafi'i, Imamu Malik ce ma minna illa lahu raddun wa mardudun alayhi, babu wani a cikin face wanda ana masa raddi, yana da raddi kuma ana masa raddi. Min babu aula in kun yi Dr. Idris raddi ba komai ba ne, amma sharri da ƙarya da ƙage, kuma abin ban haushi kaga wasu Ahlus sunna wal jama'a ko suna biye musu akai. Yanzu lokacin da duk wanda ka ji ya fito ya ce ko annabi, ko annabi, to in ma bai saurare shi ba, wato irin wannan labaran ya gani, in ma kuma mai son zuciya ne. To fa halin da muke ciki kenan. Ba laifi ba ne gun da ya kuskure ku fito ku masa raddi don jama'a su fahimta su gane. Amma da yawa za ka ga da yawa wannan fa kaɗan na to na fa kawo muku a cikin pages ɗin da suke masa irin waɗannan abubuwan, wala kaɗan na kawo muku, amma Allah ne ya san yawansu. Kaɗan na kawo muku daga ciki, kaɗan na kawo muku. Da haka ko wa'annan masu pages ɗin muna muku nasiha ku ji tsoron Allah. In kuma kun ƙi to ku ci gaba, in kun ƙi ku ci gaba, amma ba ku da nasara, domin ƙarya ba ta taɓa cin nasara akan gaskiya ba. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa, inna al batila kana zahuqa. Dan haka babban burin ku misali ko ku ce wai ko ku mai da shi baya, ko a ƙi sauraron sa, kai ko a ce kun yi wani abin an ƙi to sai ne shi ba daga su ya gama nashi, ya gama nashi. Duk wani abu da yake wannan conclusion ne. Duk wata magana da ya faɗe ta yanzu kuke ga ta ɗaga muku hankali, hatta wannan yan gargajiyan Jos ya fa jiba da faɗan su yanzu mai mai ne. Duk wata magana da ya faɗa kan yanzu yanzu cewa kashi ya fi maulidi shekara nawa da faɗansa, conclusion ne. Ya jima da faɗan waɗannan abubuwan, ya jima da faɗan waɗannan abubuwan. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ba a cin nasara da ƙarya, ba a cin nasara da ha'inci, ba a cin nasara da khiyana, ba a cin nasara. Wani abin haushi, wani kwanaki wani da sunan ɗan izala fa, wa amma wannan maganin al'azharin nan wai shi suke yaɗawa, ɗan izalan gargajiyan Jos, wani al'azharin nan wanda ya fito yana ta zancen cewa yana neman wanda ya yi digiri ɗaya ko biyu ya fito a tattauna da shi akan sadalu. Akwai abin da ya sa ba mu amsa masa ba. An me alakan muƙabala da digiri? Me alakan muƙabala da digiri? Sabila da ya san akwai mazajen da ba su da waɗannan abubuwan da ya faɗa din, amma kuma za su kwantar da shi, zai ji jiki in ya ci karo da su, sai ya kawo yana da digiri ɗaya ko digiri biyu, wanda shine zai tattauna. To irin wannan maganganu wannan mutumin fa ɗan ɗari kan fa shine yin izalin da suka ringa yaɗawa, wai ga wani ya fito shi ma ba su kariya. To fa wani ya ce mun ba sauti, to me ya faru da abin mun ne?
Sautin ya dawo?
Yana ga sautin mu ya dawo, a mana ishara idan sautin ya abin. Wannan mutumin maganan da shi wannan ɗan ɗariƙa ya fa shi ne yan gargajiya yanzu suke abin nan. Yana ga sautin mu ya dawo, a mana ishara idan sautin ya abin. Na'am, da haka abin da ya sa shi wancan ba mu abin nan ɗinsa ba, ba mu amsa masa ba, na farko cewa wai yana buƙatar mai digiri kaza ko mai digiri kaza, mai digiri kaza ko mai digiri kaza, wannan jahilci ne da rashin kan gado.
In ya sai digirin sa nawa? Tijjani digirin sa nawa? Umar al-Futi digirin sa nawa? Rasul Jarima digirin sa nawa? A gurin ka duk wa'annan jahilai ne? Kai al-Azhari, wa'annan duka jahilai ne da na lissafo, dan ba su da digiri ko ɗaya, ba su da digiri ko ɗaya wa'annan mutanen da muka lissafo. To amma alhamdulillah, shi yasa wannan ƙalubale ne gare mu mu Ahlus sunna, musamman mu matasa. Wannan kwalin, ko da za mu yi karatun zaure, karatun zaure nan dama shine asali, amma ko da za mu yi karatun zaure, to mu tashi mu nemi shahada. Wannan ƙalubale ne gare mu. In ba haka ba, irin wannan yan iskan sai su fito suna tada kura. Shi ya sa akwai wanda ba su je digirin ba, amma wallahi za su buga ta bagan ilimi, kashin shi zai kwashi a hannu. Sai ce he mai digiri ɗaya ko mai digiri biyu ko mai kaza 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 kaza. To mun yi sharuɗanka, alhamdulillah mu muna da digiri na biyu a cikin garin Bauchi, muna da waɗanda suna da digiri na uku, suna digiri na uku, ka neme su zauna mana. Duk da kai ka cika sharaɗin, amma mu baka cika sharaɗin mu ba, ai an yi mana sharaɗin mu. In dai akan wai su gane ka ce wai annabi ya sake hannu, ya sake hannu, idan akan wannan ne za a tattauna, alhamdulillah ka ce kana neman mai digiri ɗaya ko biyu, to ni yanzu ina digiri na biyu, kaga na cika wannan. To amma shin kai yanzu ka cika sharaɗi na? Ni ma ga sharaɗi na. Idan ka cika ya ka sa mana rana. Sharaɗi na farko, ai waɗannan abubuwan da za mu tattauna ai sun shafi hadisai ne da ilmul hadith, ko ilmul hadisi riwayatan wa dirayatan, ba haka ba ne? A cikin hadisai za mu tattauna. To ga sharaɗi na na farko, shin ka san ilmul jarhi wa ta'dil? Ka san ilmul jarhi wa ta'dil? Ka san wannan ilimin wanda misali magana akan mazajen hadisi, ka san wannan? Ka san alfazul jarhi wa ta'dil? Idan muka zo muna tattauna ka gane zakuhu, za ka gane me ake nufi? Halaka ala yadi adlin mu'at mut laysa bi shay, laysa bi shay, taghayyara bi akhara bi akhara. In ka ga wannan a cikin hadisi za ka iya bambancewa al-Azhari. In ka san wannan to ka zo ka sa mana lokaci. Ta'arudul jarhi wa ta'dil, a samu malami ɗaya ya ɗauki rawi guda ɗaya yi maganganu biyar akan shi. Ibnu misali a ce Ibnu Ma'in a nan gurin ya ce da'if, a gurin ya ce laysa bi shay, a gurin ya ce thiqatun, a gurin ya ce saduqun. Ka san wannan? Ka karanta wannan ta'arudul jarhi wa ta'dil? Ka karanta wannan? Ka karanta tabaqatul ulama fil jarhi wa ta'dil? Ka san kutubul jarhi da ta'dili? In ka san wannan sa mana lokaci. Sharadi na biyu, ka iya takhrijin hadisi? Ka iya takhrijin hadisi ta yadda za ka ɗauki hadisi ka yi azamin, ka ma iya azamin hadisi, ka iya hukunci, ka san hanyoyin da ake bi a hukunci wa hadisi? Ni kawai wannan su ne sharaɗi na guda biyu. Idan kana da ilimin jarhi da ta'adili ka zo mu gwada ka. Ilmu takhrij za ka iya ta mu zamanto muna tattauna ka hadisi, kar ma mu itimadi akan Albani ko Ahmad Shakir ko Musfir Dumaini, ko kar ma mu itimadi akan su. A'a, zallan mu gini akan mu, mu da kanmu mu hassana ko mu inganta ko mu raunana ta hanyar bin littafan malamai. In ka san wannan sa mana lokaci. Amma kawai ka zo ka tada kora ka ce mai digiri ɗaya ko mai digiri biyu, sha sha sha. Digiri shi ne ilimi? Nawa ne suka je suka yi digirin ba su da ilimi? Nawa ne? Kuma yanzu kai dan kawai ka zo kana lughawiyat. Hatta wannan masail za mu masail hadisiyya ce, sannan fiqhiyya, usuliyya. Shin ka san usulul fiqh? Ka san fiqh? Ka san wannan? Ko kawai dan ka karanta, mu ba tsarin mu ma kai da ka zo musamman ire-irenka da ka zo kawai zallan ka zo babu saka a littafi a layin malaman addini, babu saka a layin malaman addini. In an zo bayanin tasrifin kalmomi sai ka tafi wancan gurin, amma ba saka a layin malaman. Amma duk wanda zai zama muhaddisi ko faqih ko mufassiri sai ka same shi ya san wannan lugan da kake tutuya da ita. Don haka mu zamanto masu tsoron Allah, mu zamanto adalai. Ba a cin nasara da ƙarya, ba a cin nasara da juya magana, ba a cin nasara. Wallahi tallahi ba a cin nasara. Yin da kafiran can farko ba su cimma nasara. Wani abin ma ba sai ka ya ce wai an yi zagi, ya zage su. Yanzu ba ta maganan da ya kan yan maulidin nan, wani fitowa ya ce wai ya zage su. Wanda idan ka shake shi ne zagin a wurin? Cewa ba su yi shahadan ba shine zagi? Ko cewa waɗanda suka ce sun yi shahada ba daidai ba ne shine zagin? Me zagi a wannan gurin? To wannan shi zai ƙara fito maka da mafhumin zagi a gurin wa'annan mutanen, wanda annabawa kusa haka aka ringa musu.
A ce mahaukaci, wannan ba sabon abu ne. Inna ma anta minal musahharina, kana cikin wanda aka musu sihiri, aka toshe musu ƙwaƙwalwa. Wani gurin suka ce mahaukaci wa annabin Allah. Bal qalu abghathu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. Suka ce wannan abin da yake zuwa ma da shi na Qur'ani yayayen mafarki ne. Bal iftarahu, suka ce kai kagan shi yayi. Bal huwa sha'ir, suka ce ma wannan mawaki ne. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila ilayhi dhikr innaka lamajnun. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم العمل فسوف يعلمون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Suka ce ya kai wanda aka saukar masa da wannan Qur'anin, suka ce kai mahaukaci ne. A duniyan nan akwai wanda ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hankali, akwai wanda ya kai shi nutsuwa, akwai wanda ya kai shi kirki, ya kai shi mutunci, amma an ce masa mahaukaci. To heme wannan ba sabon magana ba ne in kun kalli Dakta kun ce masa mahaukaci, wannan ba sabon magana ba ne. Annabawan Allah kusan duk an gaya musu haka. Kusan zai yi wahala annabi ya zo ba ce masa mahaukaci ba, zai yi wahala. Don haka mu ji tsoron Allah, ba a cin nasara da ƙarya. Kun yi, kun yi, kun yi kuma ba nasara, kun yi, kun yi, kun yi ba nasara, kuma kun ƙi haƙuri, kuma wallahi ba za ku ci nasara ba. In dai da ƙarya ne wanda kuka yin kun san ƙarya ne, wallahi ba za ku ci nasara ba. Kamar yadda muka faɗa, an yi ba daidai ba ku fito kuma saraddi, ku ce wannan abin da ya faɗa ya saba wa fahimtar salaf, ya saba wa Qur'ani da hadisi. Ku ɗaga littafi ku karanta, ku ɗauko littafan salaf, yawwa, to wannan sai mu gane yayi kuskure. Amma dan ka yi jone jonanka, ka yi jone jonanka. Yanzu wata magana ita ma da na ga wani har su ma yan gargajiyan da suna ga suna yaɗa, wallahi abin dariya, wanda ta yi contradiction. Akwai lokacin da yazo yake cewa idan annabin Allah ya yi abu guda ɗaya to ya zama ibada, baka isa ka zo ka ce ba ibada ba. Sai kuma ya zo yana bayani akan rawani, sai ke cewa ba wai kawai daga annabi ya yi abu ba ne ka ɗauko shi ka ce ibada, wai akwai contradiction. Duk wanda ya ce akwai contradiction to baƙin kasurgumin jahili ne, bai bambanta tsakanin ibada da al'ada ba. Idan annabi ya yi wani abu na ibada to kai tsaye automatically ko da so ɗaya ne ya zai ma ibada har zuwa tashin kiyama, har zuwa tashin kiyama in ana bayani a nahiya ta ibada. Amma a nahiya ta al'ada akwai abubuwan da annabin Allah ya yi su ko ba ibada ba ne, kuma yin su ba sunna ba ne. Yanzu annabi ya hau jaki. Yanzu hadisin Mu'adh bin Jabal ya ce kuntu ma'a annabi sam ala himarin yuqalu lahu Ufayr laysa bayni wa bainahu illa akratu ar-rahl. Mu'adh bin Jabal sun hau jaki. Yanzu ka zo ka ce tunda annabi ya hau jaki, hawa jaki sunna ne? Annabi ya hau raƙumi, ya ka ce hawa raƙumi sunna ne? Annabi ya sha abu mai sanyi mai zaki. Yanzu idan nan ne mulla ka saira mai sanyi mai zaki na sai ka ce sunna ne? Annabi ya sha kankana, ya ci gurji, sai ka ce sunna ne? Sai ka ce sunna ne? Shi sai Imam Allah ka tambaye shi game da rawani, ya ce sunna ce ta al'ada, ba sunna bace ta ibada ta addini. Da haka idan annabi yayi abu na ibada ko da so ɗaya ne to ya zama ibada har tashin kiyama. Ya zama yanzu aikin haji, annabin Allah sau nawa yayi aikin haji? Sau ɗaya aikin haji a rayuwarsa. To aikin haji ya zama ibada har zuwa ran tashin kiyama. Amma abin da ya kasance da yayi na al'ada, wannan ba a sawo shi a cikin layi na ibada. Annabi ya ci fara, yanzu sai yanzu ce cin fara sunna ne? Sabi annabi ya ce mun yi yaƙi kamar da za a cikin Bukhari da Muslim, mun yi yaƙi sau 7 da annabin Allah yana cin fara, muna cin fara tare. Annabi ya ci zomo kamar da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, sai mu ce cin naman zomo sunna ne? Abu Musa ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya'kulu dajajan, na ga annabi Allah yana cin naman kaza, sai ka ce sunna ne? Abu Hurairah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam utiya bi lahmin fa rufi'a ilayhi ad-dira wa kanat tu'jibuhu fa nahasha minha nahshatan thumma qala ana sayyidun nas yawm al-qiyamah. Manzo Allah an zo masa da karfata ya daga, sai mu ce yanzu cin karfatan nama akuya wanda arna da kowa suna ci, sai mu ce sunna ce? Dan gargajiya ku fahimci addini, Allah ya rufa mana asiri. Da haka wannan mutane muna gan su ji tsoron Allah, in kuma ba su ji ba to su ci gaba, amma dai ba nasara, ba nasara. Kuma su tabbata akwai hisabi, kar su ɗauka kawai iyanan abin an yi shi a nan gidan duniya wuce ba ne, wallahi bai shige ba, akwai hisabi. Da haka zancen cewa da Idris yana contradiction ne ya faɗa gobe ya ce bai faɗa, a'a, ana dai juya masa magana ya zo ya ƙarin bai, shine gaskiyar magana. Ana juya masa magana zai faɗi kaza sai a zo a ce kaza ya faɗa, sai ya fito ya ƙarin bayani, sai a jera wannan guda biyu a ce ya yi contradiction. Wannan shine. Kuma kamar na faɗa, datso magana ko da Qur'ani ne, in za ka datso magana.
Yanzu shak malamin mu shak ya haifan hafizahullah, Allah ya kare mana shi, me aka masa? Ba magana shi aka datso ba aka ce ya ce annabi bai da albarka. Shek Dr. Jalo Jalingo, Allah ya kare mana shi, me aka fito aka ce gane shi? Aka ce ya ce iyayen annabi suna wuta. Kai ka ce maganar daga aljihunsa aka fito, ba a ce ya karanta a Muslim, Abu Dawuda, kutubu sunan, ma'adin, ba a ce ya karanta a wannan gurin, sai aka ce wai ya ce iyayen annabi suna wuta, domin a zuga wawaye akan shi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ka bar mu akan kitabu was sunna, Allah kar ka sa mu bi son zuciyarmu, ya Allah kar ka sa muna ganin gaskiya mu bi son zuciyarmu, ya Allah ka sa ko da muna da saɓani da mutum mu iya yi masa adalci, ya Allah kar ka sa saɓanin mu da wani ya sa mu gagara yi masa adalci. Allah ka rufa mana asiri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.